Ranka dai, dan Allah ka haƙuri yalla bai, wallahi ba ni ba ne, ka haƙuri.
Me yake faruwa ne?
Na'am.
Wannan ai shashanci ne.
Wallahi na ɗauka hukuma ce saboda nema na ake yi.
Ni ba ka gane ni ba?
A'a.
Ni ne fa kwanaki na zo wajenka na yi aski.
To. Ai, wallahi ranka ya daɗe ne, abin da ya sa ka ganna a wannan yanayin. Na dakata 'ya'yan baba ne na shiga wannan halin, shi sa ka ganni duk a firgice wallahi.
Kamar ya ka daka 'ya'yan baba?
Wallahi kuɗi, ka san sha'anin kuɗi. Na ga wai harka kamar makulla ce, amma sai ga sun rubta ne sun kai ni sun baro.
Wannan ai kuskure ne.
Ai ni ma sanadiyar da isa na bi ta halin 'yan bayan baban barkaci.
A baba, ya kai ne? Lafiya lau wallahi. A ba tuntuni gajan na ai ya ba da su ai. Na karɓi cadar wallahi. Sosai ma kuwa, suna wuri na wallahi kuɗi. Eh, amma ka san wannan gazan nan shi ma ya kamata da sai shigo? Wallahi akwai abubuwa hannunsa fa. Ya kamata a sa shi a hanya. Eh, a kai fita zai bayar, kakka damu, za a karɓa. Eh, na zo aski ne, a gama zan neme ka, insha Allah. Yawwa. Aha, na gode. Bismillah.
Basta, irin wannan harkokin naku ku riƙa samun mana a ciki.
Kamar yaya fa?
To wannan harkar da muke kawo mai na mu dan samu dan abinci mu ci. Bai fin karɓi 2000 a rana ko 1000 in saka ba. Kaga ai ba wani.
Eh to, amma ai ya kamata a ce ka zauna kai tunani a kai sosai.
Inda abinka mai zai mutum zai samu. Ko mai ne dan kakka zauna haka kawai. Kaga ni harkar nan taku fa, ni fa na gaji da wannan. Zuwa ni ma fa out ne, ba wai in ba ne. Allah baba.
Gaskiya ne. To ba wani abu. Ka je dai ka samu kai tunani a kai. Insha Allah san abu na ƙara dawowa yin magana.
Ni na gama tunani.
Ka dai tunani, insha Allah na ƙara dawowa sai mu abun.
kai Ni na gama na.
To kar ka dawo.
Yawwa. Jini na.
Kai tunani.
Saboda ka san ita harka irin wannan da kake gani ba dama ana yi ne kawai. In ka gama karatu ba abin yi, to ka ɗan
Dabara ɗan maka
wacce za a cire shi. A eh. Na iskanci ne. Ta riƙe muku arziki ko sai ku riƙa bacci. Ka tsaya an gama maka kawai gyaran fuska shi ne za ka wani. Ba ka gane. To ranka ya daɗe, kaji abin da ya faru.
Ta za ka daka 'ya'yan baba? Ai hanyoyin samun kuɗi suna da yawa.
Haka ne.
Ka gani nan? Ni ma sanadiyar samun kuɗi na. Yanzu kai tuntuni ka san da wannan dabara. Ka gaya mana faɗa ka ba mu haka muna sani.
Eh, gida na so na gaya maka tuntuni. Amma yanzu abin da ke faruwa, ina da numban shi ma da za a iya samun shi. Kana kiran numban nan zai ɗauka, za ku yi magana da shi.
Bani.
080.
Ka tabbata mai cin ne?
36 41 42 42.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Ba na buƙatar doguwar gaisuwa, kuma ba lalle ba ne ka san sunana. Babban muhimmin abin da zan gaya maka bai wuce kalma ɗaya ba, shine ɗanka yana tare da mu. Muna buƙatar miliyan 30. Ƙwarai, miliyan 30. Za ka nemo su ne. Mun baka awa 48. Rashin kawo kuɗin nan daidai ne da salwantar da rayuwar ɗanka. Ya kamata ka riƙe, ka sani ana lura da kai, kuma a fuskan jami'an tsaro kake yawo.
Nisa. Insha Allah ba zan sake yi ba.
Ina kwana biyu fa na ji shiru.
Zan maka magana nan ba da jimawa ba.
Ke fa?
Mai gida, yanayin garin ne.
Allah ya sauke, a dai dage. A ringa ɗan motsa. A dage da Allah. Ku yi haƙuri, ba yawa, 200,000 ne, okay?
Gode.
A ga bakin ki yana motsi, ko kina da magana?
A'a, ba komai.
Ke fa? To, don Allah kada a je a shashance a cikin take. Okay, don Allah sai a dawo da wuri. Akwai wani gu da za mu yi hara na nasaba a nan wajen. Idan muka yi nasara a nan, dole ne zai wani
To shi kenan.
Mun gode, mun gode.
Abin da za a yi ke. To kaji.
To ranka ya daɗe, tunda abin ya zama haka ana tare kenan.
Muna tare. Kai ɗan makaranta ne, ni ma ɗan makaranta ne, sai dai ajin kowa ne ya bambanta.
Haka ne.
Ka zo mu haɗe duk sai mu zama 'yan aji guda.
Eh, haka ne ranka ya daɗe. To ai ba wani abu, amma dai fa mu taka tsantsan dan nema na ake.
Ni ma kaina nema nan ake.
Au, za ni ci tattata mu je.
Zo mu tafi.
To ranka ya daɗe, mu tafi. So Hotman, ya gari?
Lafiya kalau.
Na kai at least kwana 3 ina ta neman ka ban same ka.
Eh, na tafiya ne.
To an dawo lafiya?
Lafiya kalau.
Wato akwai wani ubangidana da muke yin harka da shi, mutumin arziki ne, muna harkar arziki ne da shi tintini.
Okay.
To saboda haka sai na ga duk garin nan ba wanda ya kamata in gaya wa dan shi ma ya zo a ci arzikin nan da shi sai kai. Saboda haka na yi masa bayanin kai, ce to mu zo da kai dan ku gana da juna, ku fuskanci juna, ku kuma san irin harkar da za a yi din.
To. Wai, mai gidanka ne?
Mai gidana ne.
Shikenan, za mu je.
To.
Yaushe za mu je?
Eh, ko jima, in ka gama abin da kake zuwa jima ma sai mu tafi, ko gobe da safe.
Ina so wannan harka.
To alhamdulillah. Ai dan na san zaka so ta isa ma na gaya. The hot man, the big man. Only hot man in this area.
To, da bari in je gida.
To shikenan.
Samu wani.
To ba matsala. Sai mun haɗu.
Za mu haɗu.
Yauwa, za mu yi waya.
Okay.
Thank you.
To na ɗauka kana can ɓangaren.
Eh, ina nan. Barka fitowa.
Ya ƙoƙari?
Lafiya, ya aiki?
To lafiya. Ka mun waya ka ce akwai magana.
Eh, wallahi. Wato ka san ita harkar nan tamu ne tana buƙatar mataimaka. To sai na auna na ga akwai wani mutum da muka saba da shi sama da shekara 10 muna harkar nan da shi. Kuma mutumin nan ya ƙwarance, yana da basira, sunansa Hotman.
Okay.
To sai na ga bari in zo in gaya maka, idan har ka yarda ka amince, sai mu haɗa abun nan da shi a ci gaba da harkar nan yadda ya kamata.
Gaskiya ne, saboda ka san muna buƙatar a ce muna da rassa a ko'ina.
Gaskiya ne.
Kuma za mu fi samun sauƙin gudanar da ayyuka.
Wannan gaskiya ne.
Da haka babu wani abu, na amince.
Yanzu na tashi zan biya ta kusa, na san dai bai isa dawowa ba. To anytime ko gobe ko da safe ma iya zuwa karɓa.
Ba matsala.
Allah ya sa kuma na same shi yanzu.
Sai ka iya tahowa.
Sai to ba problem.
Ba matsala, ba damuwa. To ni ma na gode. Zan shiga ciki. To, Na gode.
huta lafiya.
To kai yanzu ya za a yi da kuɗin makarantarka?
Ai ina da kuɗi wanda babanmu ta bani. Zan ɗauko in je in biya makaranta.
Ka ɗauko ka je ka biya. Ka san shawarar da zan baka? Kar ka je ka biya wa kanka makaranta. Ko ba haka ba, tunda ka san dai tsohonmu nan yana da kuɗi. Kar ka je ka ɗau wani kuɗinka ka biya makaranta, ka bari idan ya dawo ka ce kai an koro ka daga makaranta. A nani ko mi yecci ma? Ta yoɓu makaranta be ceede ma. O wiyay haa to a heɓi ceede.
Gaskiya Shawara.
ta jaɓu. A'a, ta jaɓu sam, a reena to baaba warti o yoɓina ma makaranta. In ba haka ba zai ce wace sana'a kake yi ka biya kuɗin makaranta. Ko?
Wallahi.
Yaushe za ka yadda kai ma? Laarinam goɗɗo ɗo. Laaru paɗe maako.
Nda paɗe ɗe biya kosngal ngeelooba.
Wallahi ngeelooba kam. Lallai wai a hakan ɗan sanda ne. Wani ƙazami.
Kai, me kuke yi a nan gurin? Wato kai saboda kai criminal ne, ana sace agwagi da 'ya'yan kaji a nan gurin, ashe duk ku ne masu wannan aikata aika aika.
Ai kai ne ɓarawon kajin.
Ye?
Kaga mun yi kama da ɓarayin kaji.
Ba ku san lokacin da aka sa kafe a garin nan mutane su dinga zama a waje ba?
Wani lokaci.
Kai ɗan banza, hanci kamar an jona maka Wallahi na kama ɗan banza, hanci kamar an jona maka.
Kai, kai, ban gane ka kama shi ba. Ya za Kai ma na kama ka. Kai ma na kama ka.
Kuna min kaki.
To ai kai sa'a ma ka ci darajar wannan kakin da sai na yayyaga ka. Sakan min gani. Sakan min gani.
Ni ne ta gore?
Eh. Wallahi to a sai ki mutum gore da ta min taffa ma.
Kar ki kuma ce mun goro.
Min taffa.
Wallahi kar ki ƙara shi, zan koɗa miki mari.
Ni ma zan kwaɗa maka mari, ka daina ganin uniform a jikinka. Ka je ma ka wanke.
Dole wallahi na Allah sai ka je bursu.
Wallahi ni ma Sai ka je gidan yari.
Allah sai ya je bursu. Wallahi sun je.
Ni ma sai ka je gidan yari. Ka san mutuncin wannan rigan kuwa?
Allah bursu da zai.
Kai ka san darajar wannan rigan?
Ke kin san kayan gwamnati ne fa.
O wala hakilo.
Waye hakilo?
An.
Ni ne hakilo?
Eh, ba ka da hankali.
Ni ne hakilo.
Ɗan sanda warata nan gama to gore.
Kai, Kai mi jota ti warta ta kan anani sile sappo sappo wallahi.
Warata nan gaba to
Allah sai ka je bursu.
Kai kuma sai ka je gidan yari.
San kike in sake shi?
Eh.
Na kama mai laifi in sake shi?
Ka sake shi.
To sakanni.
Kai dai ka sake shi.
To. Yi wani abu. Ke me yasa ba kya ganewa ne? Ye? An yi wani abu ya abin nan.
Me?
Saboda mu idan muka fito muka fara hayaniya da criminal, irin wannan shi yake kawo gashin bakinmu yana zazzagewa.
A haka.
Allah, yi ƙwarai kuwa.
To ai ni ma an ka ban karɓa zan yi.
Ya?
Eh.
Ya ban gane ba.
Waren dilla useni.
Dan burodi ma na same da same anfa. Ke! Ah. Tabbi jama. Yar banza da baki kamar hammata talaka.
A ranka ya daɗe, kamar inda na gaya maka wannan mutum ne Hotman, to kaga shi ne Hotman. Shi kuma wannan Hotman mun saba da shi tun shekara da shekaru muna irin wannan harkar zirga-zirga da shige da fice, ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka Hotman akwai kaya a ƙasa wanda za ka iya siyarwa, wanda za ka iya siya, wanda za a iya baka ka je ka kai wani wurin ko wani abu.
Alhamdulillahi, Hotman, na daɗe ina jiran labarinka a wajen shi, kuma na ji daɗin ganinka. Mu mutane ne da muke da kaya a ƙasa, kuma muna neman mutane irinka masu ƙwazo, masu wato ainihin kuzari. Idan aka samu cikakken haɗin kai, za a samu alkhairi.
Hotman, ka aje jan carbin nan ka yi mana bayani, muna da wasu uzuri a gaban.
Wato, yallaɓai, ni baya cikin irin wannan business kwana-kwana, na daina. Ni bana cikin irin wannan cuku-cuku kwana-kwana. In dai aiki addini ne, ka kira ni. Kana ji? In dai aiki addini ne, ina ciki. Amma irin wannan kwana-kwana cuku-cuku, baya ciki. Na daina.
Me kwana-kwana a ciki? Kar kai mun iskanci mana.
Me iskanci a ciki?
Amma
Alhaji, Allah, ni bana cikin irin wannan ba.
Amma kai ɗan iska ne, Hotman. Wallahi ɗan iska ne.
Ke, ka san na daina irin wannan business ai. Ni ina kan addini.
Ha, mu 'yan iska ne, an gaya ma ba mu da addini?
Na sani, na sani.
Alhaji, wannan mutumin rabu da shi. Iskanci za ka yi mun?
Alhaji, Allah, in dai kana so addu'a ne, kana so iri na aiki mai addini, ka kira mu. Ka ji Alhaji, kai, bana so.
In rasa wanda zai mun addu'a sai irin kai.
Ka ga ɗan iskan mutumin nan ko? Da haka ba, duk
mai kama da ginin dare?
Kai, alhamdulillah. Salim, yau kana a gidan nan? Daga ina kake?
Wallahi ki kai. Kai. I'm tired, na gaji ne wallahi sai. Very, very.
Alhamdulillah, dama ina jiran wannan ranar ta zo. Dama ina son faɗa maka gaskiya, na daɗe ina son ka.
Eh, eh. Ban ji me kika ce?
Ina son ka, kuma ina ƙaunar ka.
To, wata sabuwa wai amare mai rabiya.
Ke me yasa ba ki rabuwa da wasa ne? Kullum wasa, kullum wasa. Ki ga yin gaskiya, me kike nufi, me kike so ne, wani magana kike so ki ga?
Dama shi yasa ba na son faɗa maka, na san zaka watsa maka sa ido.
Yanzu zauna nan. Allah ya sa mu kin fito kina biyan maganar soyayya. Haka of course ni ma ina son ki. Kawai dai Allah ne ya bani ikon gaya miki ina son ki ba.
Na gode.
I'm very happy. Ta Indiyawa suka ce mujhe pyar karti ho.
Alhamdulillah, na gode ma Allah.
In kika ce kina so na, haka ni ma ina son ki.
Na ɗauki alkawari gare ki ya ta gari, ina yi miki albishiri, arewa garin masoya bai mini nisa.
Ina ta albishiri, yau na riƙe kawani, ina cikin nazari, arewa garin masoya ɗaukar fansa.
Farin wata alkhairi haska ni kin ji ya ta gari, cikinsa so ƙaiƙayi gare shi sannan akwai haɗari. Garin wajen ta zani na ɗauko a bari gani siniri, ta so ki alƙinta ni batuna na ɗauɗiya ta gari a mata.
A sansanin wasu na soyayya ni shawara zanayo, da hanzari ka gano alkhairi maza tashi kai biyo. Da safe ne aka kama fari in ka ji kai biyo.
Garin masoyi ba shi da nisa idan da so na gari manufata. Na ɗauki alkawari gare ki ya ta gari.
Ina cikin nazari a rayuwa garin masoya ɗaukar fansa.
A so ki sani a ranki na zauna kamar kuɗi na haya. Domin ana cewa so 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 ne na kako ba tambaya. Gangan jiki dan ya zama bawa gare ki yayi tariya. Mutum takar ya mace aure ne ki damki alkhairi yar gata.
Idan da so da aminci yarda gangar jiki bawa. Idan na ce za na furta zance abin yana da yawa. Labarin zuciya tambayi fuska da na kwatantawa. Na ce fito fili su fahimta kwale na zanyo wa 'yan mata.
Na ɗauki alkawari.
Ina ta albishiri.
Gare ki ya ta gari.
Yau na riƙe kawani.
Ina yi miki albishiri. Arewa garin masoya bai mini nisa.
Ina cikin nazari a rayuwa garin masoya ɗaukar fansa.
Ina yi miki albishiri. Arewa garin masoya bai mini nisa.
Ina cikin nazari a rayuwa garin masoya ɗaukar fansa.
Ina yi miki albishiri. Arewa garin masoya bai mini nisa.
Ni fa har yanzu jikina bai bani ba ne.
Anya kina ganin zai yadda ya amince da magana har kuma ya ba da kuɗin nan?
Kaga, kwantar da hankali. Ai yana zuwa. Magana kawai zai yi an gama.
Ba su rasa ki ne fa a rayuwa
Ai na tabbatar da zai ba da ne shi yasa.
Are you sure?
Okay, hi.
Hey.
Good afternoon, sir.
Yaya na ne?
He is your brother.
Yeah.
Huh? Okay, so tomorrow you come to my office.
Okay.
And I will write a check and give to you.
Oh, thank Thank you, sweet.
Okay, no problem. Okay, then sai gobe.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you.
Ibrahim.
A garin.
Abbas fa.
To, wallahi kamar dai kika san in za mu zo tare muke zuwa. So Abbas ya kawo kusa da ne faru. Wato ainihin babarsa ba ta da lafiya.
Allah sarki, Allah ba ta lafiya.
So shine ya tsaya alƙawarin da kuka yi zai zo, to shine shi da bai samu damar zuwa ba sai ce zo sanar da ke. Kin gane? Amma ba wani matsala ba ne. Kawai babar shi ne ba shi da lafiya.
Ko ya bai min ba.
Wallahi ban da sun ne ni da kin je da muka yi.
To.
Oh shit. Maryam, sau nawa zan gaya miki wannan magana? Ai kin san ba matsayin ki ba ne. Yanzu kin saurara irin wannan yara. Yara sun je sun tsefe kai sun sa dan dagaggen kaya shikenan, me abin ɗaukar hankalin?
Amma gaskiya wallahi tun da yana ganin girman ka, amma da wallahi baka isa ka gan maganar nan ƙyale.
Bar ni da shi, ƙyale ni da shi.
Yara suna sa yan dagaggun kaya suna zuwa ai ba mutunci, girman ki ya wuce haka.
Yalla kai mishi.
Ke miki shiru?
Na ruwanka? An gaya.
Kin san da yake magana?
Maryam, dan da Abbas muka zo abin da zai faru kenan.
Eh?
Kai me kawo ka a nan?
Maryam. Me haka? Maryam, menene haka? Cin ana.
Maryam, me haka? Malam, lafiya?
To kai me ya kawo ka nan?
Wai ne ma? Ni na kama gidan nan fa. Kai, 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 ubanka me ka zo yi nan?
Aba ma da Allah ya kake mun haka ne?
Kai waye?
Kama nan gidan me alaƙar ka da ita?
Zan kama mata gida haka kawai sai daren ne?
Malam, ina so ka saurara a wannan wajen.
To.
Kai.
Ka gane duk garin nan ba wanda bai san ɗan majalisa ne zan ɓata ma rai.
Kada majalisa ne.
Okay. Ba za ka bar gurin ba?
Kai, bari in gaya muku, ni ba a min cacan baki a gida, kowa ya kama gaban shi, ba na so.
To na gaya maka kiyaye.
Ka fita na ce.
Wallahi kawai shi kenan.
Fita na ce, ni ba a min cacan baki a gida, fita. Kai ɗin mai ka zai a nan?
Maryam, me yasa zaki ma?
Rufe mun baki malam.
Ya
Kai me ka zai nan? Kai ka kama min gida, jube ka.
To wannan yaron me kike?
Get out of my house.
Kai, fita daga gidan nan.
Tana korar ka.
Billahi lazi fita daga gidan
Ka fita daga gidan nan.
Magana take
ba zai fita ba?
Ba za ka fita ba.
A'a, ba shi ba zai fita ba?
My friend, get out.
Oh, ni zan fita.
Eh, fita.
Ina zan je?
Ba za ka fita ba?
Eh, bara shi ne maganin wannan tukun zan fita.
Ba za ka fita ba ko? Za ka ga wanda zan yi.
Ba inda zan je. Kai ba za ka bar gidan nan ba.
Ka daina ma haka baba.
Kai, a sifi.
Yarinya, akwai lokaci na zo gida wannan kura Alhaji. Na ganki. Kina ji? Kuma I was thinking, what are you doing in that kind of house? Me? Yanzu na ce, to, zai ganin ki, zai gaya miki cewa wannan ba rayuwa ba. Ina so ki gyara rayuwanki. Kina ji? Saboda ina so ki nema maza, ki zama mata aure. Aha, akwai maza da yawa. Ni ma gani, ina son ki kuma. Kin san ni na yi haka ba. Na sha jini kuma.
Ba Turanci, ba na Ba na jin.
You don't understand English? Okay, this is money. I'm a military officer.
Okay.
If you follow me, I give you plenty of money. This is.
Ina ba English.
So, I'm a military officer. This is money, plenty of money. Look at. You need money?
Yeah, I need.
You need money?
I need money.
Okay.
Bring the money out. I dey here, I dey here, I dey here. I dey here, I need money. Bring the money out. I dey here. Manya manya in ji ƙanana.
Hajiya Fati. Alhamdulillah wallahi.
Jin daɗin ka.
Lafiya ƙalau. Ai tun ɗazu na zo nake ta ɗan jira.
Ya haƙuri dan Allah, na tsaya ɗan gyaggyarawa ne. Ka san in dai na ji garu nan dole sai na tsaya na ɗan yi kwalliya na ɗan yi.
Ni kuma baki san wani abu ba.
Na fi so in ganki a lokacin da baki kwalliya ba, saboda kin fi mun kyau ma ni.
Haka dai kace, amma ni ina ganin in na kwalliyan ai zan ƙara kyau. Ko da ba ga ƙwayan ido na bane.
A'uzu billahi.
Allah fa.
Ti kina kashe ni wallahi da idanun nan. Ai ba cinya ba, ai ba cinya ba, kafar baya.
Dama babanmu ne ya kira ni ya ce min ya kamata ka motsa. Ya ce ya kamata ka turo a yi magana, don ni kan yanzu sai inda ya gaya min, ya ce in so samu ne maganan nan a sa shi kamar wata 2 da komai da turowar da kuɗin da komai dai da auren da kai ne a cikin 2 months. Na ce to shi kenan, in dai ka zo insha Allah yau ka zan maka magana.
Ina son cin mujiya, amma idan nan da a tunanina ina ganin da za a ɗan bani dama idan na samu aiki a kuma bani kamar wata 6, idan na yi settling in ya so sai a zuwa ɗaura aure. To gashi yanzu kin shigo min da wannan magana. Kin san kuma a musulunci a duk inda aka yi maganar munafiki cewa aka yi ana misalta shi da abubuwa guda uku. Za a same shi maƙaryaci, za a same shi mai cin amana, kuma za a same shi mai saba alkawari. Fati, tsakanina da ke bai kamata a ce kwatankwacin irin wannan abubuwan sun shigo ba.
Gaskiya ne.
Shi ne yanzu ban san yadda za mu yi ba.
Yanzu kai tunaninka kenan kake ganin wannan shine matsala na kuɗi.
Eh,
To ai ni kuma a gare ni ba wani abu bane wannan. Tunda na san cewa ka yarda da ni, kuma na san cewa ka yi trusting ɗina a cikin zuciyarka wanda ba za ka taɓa zargina da wani abu ba. Ni dai in dai zancen kuɗi ne, ka kwantar da hankalinka, ni na san ko ta wace hanya zan iya shiga in samo kuɗi in baka. Ni Fatima ka aure ni. Ni ɗin nan in zama matarka. Wallahi in Allah so ya yarda zan shiga wannan hanyar don in samu in ga na baka.
To Fati, da akwai wata magana guda ɗaya. Kina ganin za ki iya haƙuri da ni idan aka ce mun tashi, mun kwana mun tashi, ba mu da na cin yau ba na cin gobe?
Kwarai kuwa.
Za ki iya haƙuri da ki iya sanin cewa Allah ne mai bayarwa?
Insha Allah. Kuma bayan nan ni ina so ka san cewa aure sunna ce fa ta manzo sallallahu alaihi Darajar aure ya wuce abun wasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana tunanin cewa baka tunanin cewa a wannan darajar auren da zamu sai Allah ya buɗe mana hanya na falala na samun abun duniya wanda baka tunanin sa.
Allahu akbar. Wallahi tallahi shi yasa duk ranar da na zo wurinki nake ƙara son ki, nake ƙara ƙaunar ki a zuciyata. Allah ya miki shina na addinin musulunci. Ni wannan al'amari wallahi har yana so ya sa ni kuka.
Ni kan ba na son irin haka, ba na son irin haka.
Kullum na zo gidan nan sai kin sa ni
Ba na son haka dan
Haba Fati.
Ke ƙawata, kina faffasawa. Ya kike? Ke wata waya ma na kake? Ke wannan waya? Eh, ni ran da naga na riƙe wannan wayan dole ne in faffasa.
Allah ƙawata.
Woo, wannan babban harka. Eh, ran da naga na riƙe wannan ai ni kan wallahi zan ce ni ba. Wata ya Allah sarki rayuwar makaranta. Wani ɓata lokaci.
Wallahi.
Ke dai ya gari? Kwana biyu ne kan.
Wallahi lafiya.
Ke kan kin ga sai hutawa kike, kin ga inda kike wani fresh kuwa?
Ko?
Wallahi kin kyau. Wallahi in Allah da ke dole ne mu hawa. Don Allah a kina da uba sai dole ne. Me sirrin abun ne? Sai kina wani kyalli. Ke ƙawata, in gaya miki kawai ni gudu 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 na ce bari in zo wurin ƙawata, ni kan abu na damuna, idan ba ƙawata ba wace ce za ta share min hawaye? Shi ce bari in zo gurin ki. Wallahi ni ko zuwa ne kawai in gaya miki wani matsala ne da yake damuna a rayuwata.
Matsala?
Na kuɗi.
Ƙawata?
Kin san babana ce saurayi na ya fito, kuma ni kan a halin da ake cikin ga yanzu baya aiki. Shi ne ya ce min wai shi yanzu ya samu aiki kuma sai an bashi 6 months kafin nan. Sannan babana shi kuma ya ce nan da 2 months yake so a yi wannan bikin. Kuma ni kin ga ina son gayan nan, shi na ce bari in zo wurin ki dan Allah in kina da wasu kuɗaɗe a ƙasa ni kan kiran ta mun.
Kuɗi fa kika ce kina so?
Kuɗi nake so.
Money is the money. Kuɗi kike so, kuma tunda ki daga kin zo gidana kin mai bani kuɗi, ni ba zan iya ɗaukan kuɗi in baki ba, amma zan miki hanyar kuɗi.
To ƙawata, gaya min wace hanya zan bi in samu kuɗin nan.
Kin ga magana ce wanda zan iya gaya miki, amma fa sirri ne tsakanina da ke. In har kin san ba za ki iya rikewa ba, kai gara ma ban gaya miki ba.
Gaskiya.
Kin san babu maganar da zaki iya gaya min.
Sirri ne daga ni sai ke. Kuɗi kike so?
Kuɗi nake so.
Kuɗi kike so?
Kuɗi nake so.
To ba wani abu ba ne dai, kawai ɗan jinjiraye ne muke samu a ɗan sha jinin zuwa ɗan kai.
Jinjiri?
Waye da Ban gane ba.
Kamar yaya?
Kin ga matsalar ki kenan ai. Shi yasa ban so in gaya miki tun da wuri ba. Ke kina da problem wallahi. In za ki iya.
Amma da Allah, magana da ke gaya min da gaske ne, jinjiri?
Kuɗi fa kika ce kina so.
Eh, gaskiya.
Money is the money.
To yanzu me abin yi a cikin magana da ke?
Kawai da ki zo ki ci.
Da Allah.
Wallahi dole.
Zazule. Zazule.
Kuɗi! Gasar kowa! Gasar kowa! Kuɗi! Gasar kowa!
Kuɗi! Money!
Kuɗi! Kuɗi! Ke, kin san akwai bashi a kanki wanda baki cika ba.
Wannan gaskiya ne.
Kin yi mana alkawari za ki kawo mana yaro wanda mahaifiyarsa ta rasu ranar da aka haife sa.
Haka yake, oga.
Saboda haka, hukuncin da aka yanke maki yau gashi. Kin ga abin da ya faru da sauran kowa da kowa a nan gurin. Saboda haka yanzu kin rasa naki, kin zo meeting, za ki koma empty, ma'ana babu komai. Za a baki lokaci, amma kada ya wuce awa 2 da minti 30 da sekon 2.
Godiya nake.
Godiya take.
Godiya take.
Idan ba haka ba, hukuncin da ya hau wanda muka sha jininsa yanzu
Zai koma kanki. Ina kyautata maki za mu sha naki haka.
Godiya take.
Kuɗi. Kuɗi. Gasar kowa.
Kuɗi.
Idan za ki faɗa abin da yake damun ki, better ki faɗa yanzu. Ki gane ba kuka ne zai ishe ki ba.
Gana zo ne dan Allah ina so a mun afuwa, na rasa yadda zan yi da rayuwata, ba inda ban shiga ba neman wannan yaron ban samu ba. Shine na zo a taimaka min a mun afuwa, ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka.
Lallai. Amma kin riga kin san da alƙawarin da kika ba. To haƙiƙa.
Na san da
Dan a yanzu ni ne kike so in zama jaririn ko kuma ni ne kike so in je in yi maki bincike?
Ba haka nake nufi. To ga amin afuwa. Iya hanyar da ya kamata in bi na bi na kasa samun wannan abu.
Babban afuwar da zan maki shine ki tashi ki nemo da kanki, saboda ke da kanki kin sani an ce kuɗi gasar kowa, ko? Kuma ke kika ɗauka hannunki kika rattaba. Kin san da haka ba wani ɗau hannun ke saka. Babban shawarar da zan baki shine kafin mu tafi wajen miti, ki tabbata kin je kin kawo abin da aka umarce ki da ki kawo. To saboda haka a yanzu na ga alamar rayuwar ki tana tangal-tangal. Sauran kin sani.
Da Allah afuwa nake nema.
Wannan ya rage naki.
Ina jin ki.
Shi yasa na ce bari in rugo da gudu in zo wurinka, don na san kai kaɗai ne zaka iya taimaka min. Kaga yanzu inda ka gani daga gidan oganmu nake, dan ya ce duk hanyar da zan bi in kawo wannan yaron sai na kawo shi. Idan ban kawo ba dama gobe ya ce za a shiga mitin. Inda nake shan jinin mutane haka zai sha jini. To ina so ka taimaka min. Je ina so zan nuna maka inda muke zuwa wannan mitin, saboda ka san irin wannan abun mitin ɗin nan da muke ba a cikin gari ba ne. Saboda haka idan na nuna maka gurin, ina so kawai ka kashe shi.
Kin gane?
Akwai wani sirrinsa, ni kaɗai na san inda yake ije wannan sirrin. Zan ɗauko maka wannan sirrin. Idan na ɗauko kuɗi ne, duk wani kuɗin da yake gadara da shi yake wani facaka a gari, a wannan abin yake samu. Kaga idan muka riƙe wannan abun, kaga shi kenan mu ma mun warke. Sai dai a zo gurin mu maula, ba dai kuma mu mu je ba.
Baƙin sabulu shi ke maganin fari, ya rina shi ya canja masa kala. Maganin shege sai ɗan banza. Idan yana tunanin yana takama da wani abu da ya shafi sirri ko asiri, ko yana ganin ya kai matsayin da zai zama mutum ne wanda zai iya ɗaukar kurwan mutum ya sha jini, to ni akan kaina ƙarya yake. Ba ni da auki sai azaba. Kuma idan na faɗa sai a ɗauka ƙarya ne, amma in na aikata sai a zaci mota ce ta lalata mota. Wato ni ba zai faru. Sannan maganan bawa da kike tunani kin sani, ina tunanin baki isa ki kwatanta sirrin shi kwatankwacin abin da zan kwatanta ya zama kwatancen ya daidaita a kaina. Na fi ki sanin sirrinsa, na fi ki sanin komai nashi. Kuma duk abin da kike tunani za ki samu a guna zan miki shi. Amma ni matsala ta guda ɗaya ne, ba zan miki aiki ya zama bashi ba. Kuma duk aikin da na miki, abin da na yanka, dole sai kin biya ni wannan kuɗin. Idan kin ki, a bakin ranki. Kawai abin da nake so da ke, idan da kuɗi a ƙasa an gama aiki, idan babu kuɗi a ƙasa ki bi ki nemi wanda zai miki aiki.
Ai in dai zancen kuɗi ne, ai wannan mai sauƙi ne in dai Ai mu ne kuɗi.
Kin san ba ni da mutunci.
Mu ne kuɗi, wannan ka kwantar da hankalinka, kar ka samu wani damuwa in dai akan kuɗi ne. Ka kwantar da hankalinka, an gama.
Gobe za mu haɗu.
To godiya nake.
Suna? Saboda kin san can mutane
za su san halin da muke ciki, za mu tona wa kanmu asiri.
Yaya aka yi kika yi haka? Yaya aka yi?
Ya ba zan yi ba. Ke kina wani magana, yaya ba zan yi ba.
Mun neme ki, mun neme ki.
Ya ba zan yi ba. Kina jin abin da aka ce in je in kawo jinjirin da uwarsa ta haifa ta bari. Ina zan samu wannan yaron? Na buga, na raya, na shiga inda ya kamata in shiga. Na nema ban samu ba, ya zan yi da rayuwata? Kina ji oga abin da ya ce? Ya ce idan ban kawo wannan jaririn ba, ƙarshen ta yanda nake shan jinin mutane haka za a sha nawa. Yadda nake shan jinin mutane a baya.
Tsaya. Yanzu kina nufin
Gudun da kika yi kin tsira? A na tsira. Wallahi na tsira, ni kawai gara ita shine tsira na.
To shike.
To ai ina ganin gudu shine mafi alkhairi a tattare da ni ba inda. Domin duk inda kika sa kafa a doron kasan nan kika shiga yana ganin ki. Shawarar da zan baki shi ne kamar yadda kika ce kin je kin nema kin nema kin nema, haka za ki je ki sake komawa ki sake nema, shi ne kawai kwanciyar hankali. Idan kika ce kin yafa mu ma kin saka mu a ciki, yanzu ina zan je? Duk inda na je na san kama ni za a dinga je ɗauko wannan yaron. Ya kike so ni da rayuwata? Ai ni na gwammaci in bar wannan abu kawai shi ya fi alheri. Gara idan muka haɗu a wani wuri na san za mu yi karo da karo.
Je ki, in kika yi haka kin gudu, je ki. Ni yanzu kin ga yadda muke canja, dube ki kwana biyu kin kokon da kin canja. Kawai je ki sai an jima
Yanzu dai tunda kin ki ni na bari.
A gara wallahi ki bani, ni na yadda ita kasancewa haka wannan masifa yayi yawa. Wallahi masifan yayi yawa, gara in je in haɗu da shi a bayan fage da a ce wai yau na je so kike ni wurin zuwa in je wata a kashe ni kenan saboda ni na zama ban da hankali. Wallahi gara in bar wannan ƙungiya, wannan ƙungiya ko masifa. Wallahi ba zan ba, in na bar ta ma zan samu kwanciyar hankali. Ya kuma.
Zaka janyo min masifa da bala'i. Ka ji wannan. Eh, kuma menene ma haka na gan shi inda ka gan shi haka ne mantar da shi a gidan nan. Ko goge-goge ake ba a taɓa shi. Ko ina kai na taɓa wannan abu ka sa fashin a wani. Kai kai kaka taɓa na ci a ga baka ji magana yaron nan. Wani irin yaro ne haka? Kaga da wannan ka sona ka bi a hankali, bi a hankali.
Gaskiya gidan nan naki ya haɗa anti.
Me ne leƙe-leƙe yanzu zaka faɗa abu ka faɗa.
Ai ni anti wannan tukunyar ce take ban mamaki. Wai tukunyar mece ce?
Wannan tukunyar bari in gaya maka inda na ka ganta nan haka kaga wajen nan tun da na zo gidan a haka nake ganin ta.
Kai.
Allah kaɗai ya san mece ce ita, ni ko ban iya tambayar sa ba.
Ha, anti wallahi tun jiya nake ta san na baki wata shawara mai kyau. Jiya na so na gaya miki sai kika yi bacci. Yawwa anti na na kaina. Shi isa ina jin daɗi idan na kawo shawara kike karɓa hannu bibbiyu.
Ina jin ka.
Haba anti, me zai hana tun da yaya yana kawo dala da naira ki dinga ɗan tsakura kina ina boyewa.
Allah.
Allah anti.
Mr. Boyewa.
Shi ne.
Saboda ba banki a duniya.
Ba haka ba ne anti. Idan banki ne sai kin bi wani dogon layi.
Allah.
Ne amma ni nan kawai ba ni na baki.
Allah.
Haba.
Kuma na ci ba ni kana kame kame ba.
Anti baki san wani abu ba.
A gwaran jin bulayi a bankin.
Da ma za ki je makarantar mu anti ki ga yadda 'yan mata suke bi na, kin ga anti? Ni fa na haɗu fa.
Kai ne ƙwarai.
Wallahi ni bobo ne.
Allah. Mr. Bobo.
Haba anti. Gashi gayin makaranta wannan da right motoci wannan da katon mashin ɗin nan, amma ni sai fasa kwalta sai a caɓa. Haba anti.
Allah ko?
Ni ne kanin ki fa, duk duniya ba ki da wani kani da ya fi ni ma 'yan motar nan dudub dudub dub a gari kawai a ce ga kanin anti shi.
Allah ko dudub dudub. To bari in gaya maka mai da hankali.
Haba anti na.
Karatun da ita ce dukiya, ita ce kominka, ita ce rayuwa in ka gaya maka. Ka ko in baka da ilimi ka zama shashasha ka kan makarantar nan, wallahi kai da fanko ɗaya ne, bari in gaya maka da kyau. Saboda haka ka ga wannan duk ba naka ba ne. Ka gane idan Allah sa ka zana ka ci wannan jarraban, dan na ji mai gida ma ce zai aika da kai Ingila ka je ka ci gaba da karatu. In kai karatun, kai ilimin, kai ƙoƙari ka gani ko me kake so mai gida zai iya maka. Albishirinka. Ya ma siyo maka wata mota amma ni ba zan bari ka hau ba gaskiya.
Idan Allah anti.
A'a sai ka ci wannan exam ɗin da zaka zana, bari ma in gaya maka. Kuma albishirin kai banda kai ma da ya maka gata yanzu nake fama da kai ga 'ya'yan masu kuɗin ma abin da ake maka ana musu.
To ai anti gaskiya.
Na ji labarin ma yana cewa zai kai ka Ingila, saboda haka na ga alamar kanka yana ɗan rawa.
Kai ba kyau ne fa anti.
Allah ko?
Allah.
Tashi ka bani. Tashi ka bani.
Wayyo.
Ka ɓata mai tashi fita.
Anti ya kika gani anti?
Ni ko a daga ka a ture.
Allah.
Ba ga Mahmud a ture yana da bansa. Mr. Bansa.
Na haɗu fa wallahi a makaranta ku in kika ga 'yan mata anti sai in ce ba ruwa na ni anti na ta ce ne ka.
Allah ji kan kaka. Ina da ita ta tsan maka wannan farin jini namun kai na ake ji da kai a gida.
Sannan ɗan
Billahi zan kashe kicin ka taɓa mu da farfesun kanin ka zance suna nan a gida.
Abba anti ni ne fa kanin ki duk duniya ni kaɗai.
A'a ai shi ma shi ne namu. Ka ji ɗan banza ɗan iska.
Assalamu alaikum.
Ka shigo?
Wa ya taɓa wannan abu?
Da Zo waya aka yi na Muhammadu zai ɗaga, ni ce kar ya ɗaga. Ina jin garin aje wayan garin.
Kuma za a amsa waya sai hannu ya zo nan?
Mai gida, ka haƙuri.
Gashi. Dole in za a amsa waya sai hannu ya taɓa wannan?
Mai gida, ka haƙuri.
Tashi ki fita ki bani guri da Allah. Fita ki bani guri. Tashi, je ki, je ki, je ki, je ki, je ki.
To kai haƙuri kai shi.
To ɗakin ma an daina shigowa daga yau. Banza aikin wofi. Da ta san kusan raina ne a nan ba za su yi wasa da shi ba.
Hakika na san za ku yi mamakin ganin yadda muka dawo cikin wannan alƙaryar a yanzu. Ba wani abu ya sa ba, akwai waɗanda suke neman mu. Kuma dama an ce kafin a cika da yaƙi dole sai an haɗa da wanda ya san sirrinka. Amma duk da haka za mu ɗauka mataki akan haka, kuma ba lallai ba ne su gar mu. Inda muka dawo nan cikin gari bai kamata su same mu a wajen aikinmu ba. A'a, sai dai mu bi su domin mun fi ƙarfin a neme mu. Saboda haka, za mu yawo da hankalinsu yanzu da wuya su gane inda muke. Kada ku manta, ƙarfi da abin da muke da shi ba wanda zai iya yaƙar mu sai dai idan mu muka ba da ƙofa. Hakika, za mu nuna masu iyakarsu, amma za mu ɗan nishaɗantar da su domin su gane inda muke.
Dakata.
Can ogan namu ne mai buƙaƙi wancan wanda ya sa bakin abu a kai shine.
Idan yana ji da tsafi, ya san shi wani abu ne a rayuwarsa, to ni ma wani abu ne. Ni ne mutumin da ɗan adam yake jin tsoro a rayuwarsa. Ni ne mai cin mutum na kwana lafiya, na sha jini na kwana lafiya. Ni ne wanda ubana ya haife ni tun kafin na san mecece balaga aka kera min takalmi mai aski. Ina da wanda za su ci mutum ɗanye. Na san sirrin tsafi fiye da tunanin ɗan adam. Ni kaɗai ne wanda Ubangiji ya halitta, wanda idan abu ne halittaccen mani bai isa ya gaba bayana ba wallahi. Ina da ƙadamusa wanda za su ci mutum ɗanye a idona. Ina da wanda za su danna mutum su yanka. Ina da wanda za su zuba wa mutum ruwan sanyi ya narke. Don haka wancan ba komai ba ne ni a gare ni.
Wannan ya ishe ka ishara. Wannan ba komai ba ne, bai isa ya mun komai ba, kuma ina da wanda za su marmashe mun shi. Zo mu je ki huta.
Zazule. Barkanku da zuwa.
Shi ne wannan?
La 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 la.
A kuɗi muke so mu, a kuɗi muke so, a kuɗi muke so mu, a kuɗi muke so.
Kai mu ma kuɗi muke so.
Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Mun ji duk kalamukan kujan kuɗi kuke, ba kuɗi gare mu sai shan wuya muke.
Come on, gani, sani. Ni duhu duhu black bakar kunama, zaka tattaba ni ba abin da zan ma, amma akan kuɗi dole ne in farma, in tattake ka sannan in saka hamma, in barka nan ka je gida a gaggasa ma.
Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Kauce, su gani. Idris kana mai tashi a yau, ni nake da zamanin shan jini a yau, dan ba kuɗi dole ne mu sha jini a yau, ni nake da zamanin kisa ƙwarai a yau, mage in ta ganni dole ne ta ce miyau.
Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Kauce, su ganni. Ja jiki ka ba mu gu, me kake a yau? Ni ake kira siniyan kisa a yau, dan akan kuɗi ban barin mutum a yau, ni nake da zamanin kisan mutum a yau, mage kam tai kaɗan balle ta ce miyau.
Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha. Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Come on, kauce, su ganni. Ni Sagir Saksan kuɗi nake ta so, za na je na daddatse hanyar kuɗi ta so, sannan na sanya sasarin harabuna na so, kar mayunwata su je su ɗaukala ta so, kar masassaƙa su sassaƙe ina da so.
Jini na bil adam anan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Gafara, ga mu nan.
Bashir Dodo na fi sha tara.
Ga jini na bil adam a nan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Mun ji duk kalamukan ku dan kuɗi kuke, ba kuɗi gare mu sai shan wuya muke.
Ga jini na bil adam a nan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Mun ji duk kalamukan ku dan kuɗi kuke, ba kuɗi gare mu sai shan wuya muke.
Ga jini na bil adam a nan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Mun ji duk kalamukan ku dan kuɗi kuke, ba kuɗi gare mu sai shan wuya muke.
Ga jini na bil adam a nan muna ta sha, ba kuɗi gare ku dole ne mu zo mu sha.
Kashe mana gari wannan.
Please! Nobody move.
Duk wanda ya motsi. Please! Yes. All of you, line up. We line.
Drop your car.
Wallahi Allah bai ba.
Drop your car. Zazule.
Hey, everybody line up. We line. Line up. Get up!
Sabon kashi ka bata.
Eh, shiga layi, shiga layi mu je. Be in line. Be in line, mu je. Come on. Down. Move, move, move. You try to step out.
Wancan zaka bashi baya? Ba zan bashi ba.
Wallahi kai mutum na hakika.
Move, I said.
Saka wani baya.
Upright.
Za ku gaya mana inda ragowar suke. Za ku gaya mana inda ragowar suke.
You move.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Come on. Ready. Mu je. Come on. Move, move.
Stop, my friend. Go.
Move.
Go.
Go. Go.
A bad boy.
Kaga.
No.
You move anywhere, I will kill you. Ina?
Over, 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 Indiana side number ɗan lele. Yes, sir. A kawo mota yanzu, duk manyan arresting ɗinsu. Okay, sir. Okay, over.
Hello? Hello? Menene? Inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un. A ne police station ɗin? Ga nan zuwa yanzu yanzu na ga nan zuwa. Subhanallah, ka ta zama. Wayyo Allah.
Ina sauran 'yan uwanki suka yi? Ke, ko ki faɗa mana gaskiya yanzu, ko kuma jikinki ya gaya miki.
Ni kawai abin da na sani, ni dai na san cewa nema dama yana cikin su, amma ni yanzu ba a cikin su nake ba. Da akwai assignment ɗin da aka bani ne na ga in kawo musu jini, ni kuma na ga ban samu ba. Shine ya ce wai ni ma za a sha jini na, ni kuma na bar su tuntuni.
Ka musu jini kamar yaya?
Yana samu musu jaririn da maman shi ta rasu.
Jariri? God. Ke zan fasa maki ƙwaƙwalwa yanzu nan, kin ji ko? Irin ku dama muke nema, wato irin ku ne dama kuke irin wannan deal ɗin ko? Wato irin ku ne dama masu sace jariri, jariran mutane ko? Mun san da zaman irin ku dama 'yan secret society. To I will deal with you yau. Sai kin faɗa min gaskiyar abin da yake faruwa.
Ni gaskiyar kenan na gaya ma.
Magana nake miki. Kin gane ko? What?
Wa kake nema? Wa kake nema? Wa kake nema?
Wa ke magana nan?
Oganmu ne.
Ka kwantar da hankalinka, ba sai ka tuhume ta ta nuna maka ko su wane ne mu ba. Gani na zo. Amma ina son in tabbatar maka da cewa kan Fati ba zai fasu a gare ka ba. Kan Fati ba zai fasu a gare ka ba.
To, kai matsoraci ne ai. Matsoracin banza ne, in kai saka wani fuskar ka. Ka tsaya kana magana daga baya?
Ka tabbata taɓa Fati zai zama babban matsala a tare da kai kuma da duk wani ilahirin wanda yake kusa da kai. Taɓa Fati ba zai yiwu ba, kuma Fati ba ta da lokacin zama tare da ku sai ta biya mana buƙatar mu. Kamar yadda ta gaya maka, hakika haka ne, amma kada ka manta, kada ita kuma ta manta. Kuɗi gasar kowa ce, kuma ta riga ta shiga cikin gasar. Hakika za ta iya zama mai nasara ko kuma mai faɗuwa. Kuma abin da muka ce ta kawo, hakika dole sai ta kawo shi. Kuma yanda muka biya mata tata, dole ta biya mana tamu. Hakika za mu sha jinin. Kada ka manta, na zo inda kake kafin ka zo inda nake. Hakika za ka gani, amma kwantar da hankalinka. Duba sama, juya hagunka ka gani, kalla gabanka. Tuni ne, ba sai ka tambaye ta ba. Ba zan taɓa ka ba, amma ka hanzarta sakin Fati, kuma ba za mu taɓa rabuwa da ita ba sai ta biya mana buƙatar mu. Idan har yau ba ta biya wannan buƙata ba, ka tabbatar da cewa jininta ya halasta a gare mu. Ka tabbatar da cewa kai ma hakika ka shiga cikin tarkonmu. Kwantar da hankalinka. Zazule, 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 zule, zazule, zum.
Ok. Wato wannan shine ogan naku? To shikenan. Jikinki zai gaya miki. Kin san wani abu game da abin nan. But za mu gani. Kuma da ni da ogan naki mu zuba mu gani. Sannan kuma ke babu inda za ki, ba za mu ba da ke ba. Duk abin da za su yi sai, kuma yanzu muka fara da ke. Mu zuba mu gani.
Haka ne. Gaskiya Allah abin godiya. Kuma na ji daɗi sosai da wannan shawara da ka bani. Ni ma gaskiya abin yana damuna, ba bai damuna. Amma in Allah ya so ya yarda, daga yanzu na bashi. Na kuma gode sosai.
Na jin daɗi wannan magana. So yanzu zai karɓa number mu. Kana ji? Saboda from time to time za mu yi magana.
Nabila! Nabila! Nabila, ko ba ta nan ne?
A'a.
Ashe kina ciki?
Ina ciki.
Bacci ke yi ko kuma?
To na biyu.
To yanzu kin san menene? Na tafi miki, ina so na miki surprise ne, na tafi miki da wani kyauta musamman nake so in baki. Yanzu abin da nake so da ke, ki rufe idon ki, sai ki miƙo min ɗan yatsan ki guda ɗaya.
La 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 la, munafiki algungumi. Munafiki, dama wannan shopping da kaje kai a Shoprite dama duk na munafunci ne, nan gurin za ka kawo.
To me da abin munafunci a nan gurin? Me ne yanzu abin munafunci a nan wajen?
Wai ke me haka?
Ke da Allah ba da ke nake ba. Da Allah maza ba da ke nake ba. Da Allah ba da ke nake ba. Ba da ke nake ba. Ba da saurara mun ba. Ba da ke nake Maza ke
Me haka shigo? Me haka?
Ku saurara wannan magana, kuna ji na. Ku saurara.
Allah.
Ki sani ne? Ki shiga.
Munafiki.
Ki shiga.
To sai ka zo mu fita.
Ki shiga, ki shiga ɗaki, ina zuwa. Ki shiga, zan zo same ki. Haba, yake abu, ya yake abu without essence, haba dan Allah.